Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wani shiri na musamman da za mu tattauna da wato shugaban bunƙasa hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan masana'antu ta ƙasa, wato Dr. Umar Dikko Radda, wanda kuma ɗan asalin jihar Katsina ne, kuma ɗan gwagwarmaya ne, ɗan siyasa wanda ya ga jiya ya ga yau. Ranka daɗe, barka da zuwa wannan shiri.
Barka ka da, assalamu alaikum masu kallon mu.
To ranka ya daɗe, ita wannan hukuma da kake jagoranta ta hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan masana'antu ta ƙasa, an ƙirƙiro ta tun a lokuta da suka shuɗe, kuma an ga aikace-aikace da shugabanninta da suka gabata suka yi. Kai kuma gashi yanzu kai ne kake jagorantar ta. Tun daga zuwanka zuwa yanzu, za mu so mu ji waɗanne irin ci gaba ka kawo a wannan ma'aikata.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗa, ita wannan hukuma ta SMEDAN an kafa ta bisa ga doka ta National Assembly wadda aka kafa a 2003, yau kusan shekara 17 kenan. An kafa ta ne a bisa bunƙasa ƙanana da matsakaitan masana'antu na ƙasa. Kuma ni an naɗa ni jagorancin wannan hukuma yau shekara kusan 4 da watanni a 2016 a watan Mai. To, da muka zo wannan hukuma, mun iske wannan hukuma tana da tsare-tsare da ayyuka wa'anda shine ayyukanta. Amma mafi yawancin ayyukanta su ne ake ce makaman is more technical. Technical in the sense that hukuma ce wadda aka kafa ta domin shirye-shirye, tsare-tsare, wato policies na wannan hukuma. Wane policies ne za a tsara ma ƙanana da matsakaitan masana'antu wa'anda zai taimaka wajen ganin an bunƙasa su. Tana aiki akan ganin cewa wannan an samu capacity building, wato an samu horarwa ta ƙanana da matsakaitan masana'antun nan, wanda kusan shine babban matsala wadda ƙanana da matsakaitan masana'antu suke samu a ƙasar nan. Shi yasa kake ganin da an kafa su ba su daɗewa suke durƙushewa, saboda ba a kafa su bisa tsari ba. Shi yasa kake ganin manya-manyan kamfanoni in aka kafa su suke ɗorewa, saboda an kafa su bisa tsari kuma an sanya wa'anda za su shugabance su irin mutanen da ya kamata su yi wannan shugabanci. Amma za ka ga mafi yawancin ƙanana da matsakaitan masana'antu sana'o'i ne wanda ake farawa na ƙashin kanka, wanda za su yi ta girma, ko ya zama family business ne wanda daga kai sai 'ya'yanka. Wanda idan da kai da 'ya'yanka ne ko naka ne na ƙashin kanka, sai yadda ka bugi ƙirji kai, sai irin tsarin da ka ga dama kai, kuma shi ke sanyawa in ba a yi sannu ba, ba a sa ma kai tsari ba, za ka ga cewa an zo an samu matsala a cikin abin da ake. Sadda muka zo hukumar, mun iske tsare-tsare da wa'anda aka fara gudanarwa da wa'anda ba a fara gudanar da su ba, amma suna nan rubuce a bisa takarda. Kuma sai muka kalli mafi yawancin tsare-tsaren da ke akwai a ma'aikatar, ma'aikata ce wadda dai ba bashi take badawa ba. Ya kamata mutanen Najeriya su san cewa hukumar ba bashi take badawa ba, wani tallafi take kawo mutane na kaza ba. Na gaya muku yawancin aikin ta ganin an horar da mutane sun yi sana'a yadda ya kamata su yi shi, da kuma kafa tsare-tsare wa'anda zai sa duk hukumomi su bi irin wannan tsare-tsaren domin cimma muradin ganin an kafa wa'annan masana'o'in. To mun iske tsare-tsare da ake yi, akwai na matasa, akwai na mata, akwai na masu NYSC, akwai na wa'anda ke sana'o'i kala-kala. Kuma hukumar tana da ofisoshi guda 36 a dukkan faɗin Najeriya. Sannan tana da ofisoshi na shiya guda shida da ke akwai a Najeriya. Sannan tana da hedikwata Abuja. To da muka kalli tsare-tsaren sai muka ga cewa wane ne za mu inganta, kuma wane ne ba a tun da aka kawo shi ba a fara tsare shi ba, kuma mu wane sabo za mu kawo. Kusan wannan su ne abubuwan da muka yi.
A takaicen takaitawa, ina ganin abin da zan iya cewa, mun zo mun iske akwai wani tsari wanda aka aro daga ƙasar Japan wanda ake ce ma One Local Government One Product, OLOP. Shi wannan tsari a Japan a yadda suke kiran shi One Village One Product, One Village One Product ake kiran shi a can. So don haka muka zo muka iske shi, an kawo shi a hukumar nan tun 2004, amma ba a taɓa fara aiki da wannan program ɗin ba. Sai muka kalle shi muka ga mu wani irin tsari za mu yi mashi. Sai muka ga to ai wannan program ne wanda zai iya taimakawa wajen ganin an gina masana'antu a ƙauyuka. To shine muka zo a 2016 muka zaɓi kowane wuri, wuri guda ɗaya a kowane yanki, shiya guda shida na Najeriya. Muka ce bari mu gudanar da pilot project, mu gwada mu gani ya tsarin yake. Idan zai cimma nasara mu ƙaddamar da shi, in ba zai cimma nasara ba mu bar shi. Muka fara a wurare guda shidda kamar yadda muka ce muku. Mun zaɓi wuri a Katsina, mun zaɓi guda ɗaya wanda muka yi a Ƙayoki. A Kaduna nan mun zaɓi wasu masu yin harkar zuma. A Abuja ma mun ɗauki guda. A Anambra mun ɗauki masu yin palm oil. A Osun State mun ɗauki waɗanda suke yin soybean, sweet potato flour. Kamar bari in ɗauka tun da muna magana Katsina. Cikin wannan gwajin da muka sai muka ɗauki Ƙayoki, wanda kowa ya san Ƙayoki a ƙasar nan cewa harkar da suke yi da sana'ar da suke yi ita ce ta kilishi. Kuma dama wuraren da za mu zaɓa domin mu yi irin wannan abin, muna son mu samu organic cluster, mutanen da suka haɗa kansu wuri guda suke yin abu iri ɗaya. Sai ka zo ka fahimci menene matsalar su, me yasa ba su ci gaba ba, me yasa ba su bunƙasa ba, menene matsalolin. Shine first assignment da wannan program yake yi na OLOP. In ka zo ka gane me suke buƙata, shin wani mashin ne ya kamata ka sai masu wanda in ka sai masu dukkansu su members na cooperative ɗin kowa zai iya zuwa ya amfani da shi? Shin jari ne matsalar su, in ka ba su mashin ɗin kila jarinsu bai isa kuma da za su yi abin su haɓaka abin ba? To shi ake kallo dai a kowane irin tsari. Abubuwan sun kasance kowane wuri one product, one local government, one product. Kowane wuri za a kalli mene ne buƙatar su kuma mene ne abin da suka fi. Kamar yanzu misalin na kilishi na Ƙayoki, abin da aka yi, mene ne matsalar su? Dryer. Aka sawo abin da in sun yanka naman sun feɗe shi, maimakon a shanya a rana ƙuda na bi da wane ne, sai aka samo dryer wanda dandanan za ta iya busar da shi, su sa mashi da abin da suke so. Sannan kuma aka sai masu fridge wanda in sun yanka nama ma ba su iya ba za su iya ajiye shi freezer wanda za a iya aiki da kuma injin ba da wutar lantarki da wurin da za su yi. Sai muka diba kuma kamar yanzu menene zai ishe su su sayi sa wanda za su iya yanka ya zama kamar shine jari. Ina ga aka samu kamar mutum 10 ne a cooperative ɗin, aka ba su jari na kowa naira 150,000 da zai iya sayan sa wanda zai iya yankawa. Aka sai musu dryer ɗin, aka sai musu wannan abubuwa aka ba su. Abin da ake nufi a nan shine duka members ɗin su 10, kowa ke so ya drying yau, in ka yi kila da azahar ne zan zo in yi, kila gobe, su za su tsara yadda za su yi. Sannan abin za a sai musu shi kuma da tare da su za a saya, ba wai wani zai je ya sai musu ba ya zo ya kawo musu ya ce naira dubu kaza aka ce, kuma nemo mai saidawa a je a biya muku. Mun yi shi, muna yin shi ne through ƙananan bankuna. Haka ake yi. Za su biya kuɗin nan wanda aka sai musu mashin da wanda aka ba su jari, shi za su maido shi amma babu kuɗin ruwa. Sannan kuma za su maido kashi 70 ne cikin 100. Kamar misali in an sai maka mashin ɗin naira miliyan 3 ko aka kashe muku miliyan 3, to za ku maido miliyan 2 ne kusan in su ne kashi 70 cikin 100 na kuɗin. Sauran kuma kashi 30 tallafi ne da gwamnatin tarayya take ba da don ganin cewa masu ƙananan sana'o'in sun bunƙasa. To mun yi shi wurare kamar yadda na gaya muku shidda kuma mun samu nasara.
Daga nan ne kowane budget, saboda karancin kuɗin da muke samu, ba za mu iya yi kowane local government ba, amma sai muka ce duk shekara mu rika ɗauko local government 109, kowace mazaɓar ɗan majalisar tarayya mu ɗauko local government guda ɗaya mu yi masu wannan program ɗin. So muke kahin da gurin muka kahin 2021 ya kamata a ce kowace local government mun yi guda ɗaya irin wannan tallafi. Ma'anar yin haka shine bayan an gama shi, su masu irin waɗannan sana'o'in za su ga abin da aka yi ƙayoki, kila da kansu su je su samu banki su ce banki ya zo ya musu irin wannan abin da muka yi musu. Kila wata gwamnatin jiha za ta gani abin da muke yi, kila ta ce ma bari ta bar local government ta je ma kowace ward ta yi masu irin wannan tsarin domin tallafa musu. Wannan magana OLOP kenan. Yanzu ina gaya maka kusan mun je local government 200, zuwa bara dai mun je local government 218. Yanzu in ka hada 2020 ɗin nan budget din da muke shi ma za mu je 109. So mun dai muna ganin dai daga nan zuwa 2022 za mu iya zuwa kowace local government a Najeriya. Ka aje wannan. Dalilin da ya sa muka kirkiro wannan, kusan duk yawancin programs ɗin da muke SMEDAN babu financial component, kuma su al'umma komi za ka yi masu na ci gabansu, in dai baka ce ungo ba, to za ka ga mutane ba za su ɗauki abin da muhimmanci ba. Wannan na biyu kuma sai muka ga cewa akwai matsala ta rashin aikin yi a Najeriya. Matsalar rashin aikin yin nan ta Najeriya ita ce kowa ya gama digiri sai ya ɗau kwalin shi aiki yake nema. Kuma a hakikanin gaskiya babu aiki a ƙasar da za a iya ba kowa wanda yake gama makaranta. Kusan duk shekara universities ɗinmu miliyoyin mutane suke graduating, kuma ba kowa zai samu aiki ba. Ma'aikatan gwamnatin nan yanzu gwamnati ma kokowa take ta iya biyan albashin ma ma'aikatan da suke aiki a gwamnatocin, daga federal government ɗin har jihohi. In ka kalli federal government, overhead da salaries suke cin kashi 75 na budget ɗin Najeriya, wanda duk ƙasar da ya kamata ci gaba ba a taɓa samun irin haka ba.
To ranka daɗe, tun da ka fara gangarowa kan maganar da ka ce matasa, to kuma ita wannan hukuma da kake jagoranta ka nuna cewa ita hukuma ce da ta fi mai da hankali kan yadda za ta horar da matasa, musamman kila akan kasuwancinsu na ƙanana da matsakaita. Yanzu kamar za mu iya cewa matasa nawa waɗanda kusan ba su da ayyukan yi wannan hukuma ta yi ƙoƙari don ta ga cewa ta horar da su kuma sun samu wani aikin yi da za a ce gwamnati ta rage?
Wato abin da ke da muhimmanci ka fahimta shine wannan tsarin da muka fito da shi na NSEP muke kiran program, the National School Entrepreneurship Program. Shi tsari ne wanda muka fito da shi muke horar da malamai na makarantun secondary school da na primary school na yadda za su koya ma ɗalibansu entrepreneurship education, wato ilimin kasuwanci. Amfanin yin haka shine idan malaman nan suka koya, za su koma su koya ma sauran malamai, train the trainer ake ce mashi, su kuma sauran malamai su saki da wannan darussan domin ganin cewa yaro lokacin da ya gama makarantar shi tun daga primary da secondary school ka sanya mashi ilimin sana'a a cikin zuciyar shi, da ya tashi baya da buƙatar da ya nemi aiki, tun shi zai fara ƙirƙiro abin da zai yi, ya ma zama shi ke ɗaukan mutane ba kakkaɓe CV ba ya ta neman aiki. Wannan shine maganar horarwa kauta matasa. Akwai aiki, akwai tsarin da muka hito da shi wanda muke ce mana NADEP program, wanda za mu zo National Entrepreneurship Development Program. Shi wannan program ɗin za ka zo ka horar da matasa ne. Bayan ka horar da matasa maza da mata da masu sana'o'i da wanda bai da sana'a ma, sai ka diba wani tsari ne na sana'a suke bukata, sai ka ga sai a ba su kayayyakin da za su fara sana'a da su bayan an horar da su. Yanzu shi ma wannan sabon tsari ne muka zo da shi. Kusan yanzu maganar da nake yi, daga 2016 muka fara wannan tsarin har ya zuwa yanzu 2020, kusan mun horar kuma mun yi empowering matasa da maza da mata a ƙasar Najeriya kusan sun kusa 50,000, Wanda duk wanda aka gama horar da shi za a ba shi abin da zai je ya sana'a, ko kayan aski, ko keken ɗinki, ko markaɗe, ko dai wani abu makamancin haka. Banda kuma horarwar da muke yi yau da kullum, wanda kowace ƙungiya ko wata ƙungiya ko business membership organization suka nemi mu horar da su, za mu aika staff ɗinmu su horar da su a kan irin abin da suke son a horar da su. Wannan kaga tsarurruka ne duk sabbi da muka fito da su wa'anda muke ganin za su samu a tagomashi ga mutanenmu, musamman irin yanayi na talauci da rashi da kuma samun ƙarancin irin wuraren da ake noma. Tunda in ka kalli Najeriya yanzu, da in ka kalli jihar Katsina sadda aka ba da jiha mutum ɗari nawa ne, ina ga kila ba su kai miliyan 1 ba ma sadda aka yi jihar Katsina. Yau maganar da ake yi, mutanen da ke jihar Katsina ana magana wajen miliyan 7 zuwa 8. So kuma ƙasar nan ta Katsina ba ƙaruwa ta yi ba, kuma noman nan sai an yi shi, abinci sai an ci shi. So dole sai an fito da tsare-tsare wanda za su yi maganin halin da ƙasar nan take ciki. Kaga mun hito da wani program wanda muke ce ma CGS, shi kuma ana kiran shi Conditional Grant Scheme. Da babu shi, da muka zo muka kirkiro shi. A nashi shine za ka ƙoƙari, saboda mun lura da cewa in ka diba ƙididdiga wadda SMEDAN da National Bureau of Statistics suka fito da ita, ya nuna cewa muna da ƙanana da matsakaitan masana'antu wajen miliyan 41,500. Amma cikin miliyan 41,500 ɗin nan, kashi 95 bisa ɗari dukkansu they are informal. In na ce wato informal, wa'anda ba su da wani tsari ko ƙididdiga ko yanayi yadda suke gudanar da sana'o'i. Shi muka ga wannan babban bala'i ne a ƙasar, saboda duk wanda baya is informal, to chances ɗin shi na ya ci gaba daga tsilin zuwa small zuwa medium zuwa large enterprises is very minimal, yana da wahala. Sai muka ga cewa ya kamata mu yi formalizing ɗinsu. To amma ya za ka kai formalizing ɗinsu? Ba ka iya formalizing ɗinsu sai ka yi motivating ɗinsu. Ya za ka kai motivating ɗin? Sai muka ce to shikenan, muna son mu yi formalizing ɗinsu, mu yi musu register da CAC, mu buɗe musu bank account, mu samar musu su saba da inshora. Sannan sai muka ga to mutane in ka ce su zo su yi wa'annan abubuwan, wani ma ba zai ba, ba za a saurare mu ba. Sai muka ga ya kamata mu ɗan kawo tallafi wanda za a tallafa ma sana'arka. In an tallafa ma sana'arka, sannan kuma sai a yi maka wa'annan abubuwan da ake buƙata. Shi muke ce ma Conditional Grant Scheme. Sai muka ce gashi scheme ɗin, amma is conditional. Me conditions ɗin? Sai mun ma rijista da CAC. Wa zai maka rijista da CAC? SMEDAN za ta biya kuɗin registration ɗin CAC ɗin, ba ruwanka. Wa zai kira 'yan banki su buɗe maka account? SMEDAN za ta kira 'yan banki su buɗe maka account, har local government ɗinka za su zo su buɗe maka account. Wa zai muku micro insurance ɗin? Muka shirya da insurance company su hiddo da micro insurance ta shekara ɗaya. Wa zai biya? SMEDAN za ta biya, domin a kare ka daga haɗarin da sana'a za ta iya shi. Mene ne tallafin? Tallafin shine ₦50,000. Bayan mun maka wannan duka kyauta, kuma sai mu horar da kai na sati guda. Bayan an horar da kai, sai a ce to ga 50,000 ka ƙara ga business ɗinka, amma in ka ƙara, ka ƙara mutum ɗaya, domin ka ƙara ɗaukar mutum ɗaya cikin aikin ka ya tallafa maka wajen gudanar da aikinka. A jihar Katsina muka fara ƙaddamar da shirin. Shi ma a wannan shirin mun zaɓi jihohi guda shidda a Najeriya. A arewa maso yamma Katsina muka zaɓa. Kowace ƙaramar hukuma a Katsina sai da muka ɗauko mutum 100 ko 90 ko 100 muka horar da su. Kusan mutanen da muka ba wannan tallafin, muka horar da su, muka masu rijista da CAC, muka buɗe masu bank account, muka ba su ₦50,000, mutum 3,160 a jihar Katsina a wannan shekarar. So haka muke ta bi jihohi jihohi. Wannan shekara in mun yi wata, mun yi jiha shidda, wannan shekarar mu yi wannan shekara. Yanzu bana 2020 har da Kaduna a arewa maso yamma. So kaga an yi Kaduna, an yi Katsina, an yi Sokoto a jihar arewa maso yamma. Haka kuma duk sauran yankunan in ka je an yi wa'annan jihohin. Muna bi a hankali, ana ta tafiya har Allah ya sa mu kai inda muka kai. Matsalar da ake fuskanta dai hukumar ce, saboda irin yanayin tattalin arzikin da ke ƙasa, daidai daidai kuɗinka daidai shagalinka, daidai iyakar kuɗin da ake ba mu, daidai iyakar abin da muke yi ya isa ga mutane.
To a ranka ya daɗe, tun da ka fara gangarawa ita jihar Katsina kanta, kuma kai ɗan jihar Katsina ne. Bayan waɗannan abubuwan, waɗanne irin tagomashi ka kai jihar Katsina ganin cewa kai ɗan jihar ne?
To, mu dai abin da muka tabbatar mun yi shine a hukumar mu ta SMEDAN, duk irin abin da za mu yi na ganin ci gaban ƙanana da matsakaitan masana'antu, inda duk muka zaɓi jiha guda to sai mun haɗa da Katsina. Wannan mun yi bakin gwargwado. Shi kuma muna da haƙƙin wannan ga al'ummanmu, tunda su ma 'yan Najeriya ne, su amfana da abin da muke. Na biyu, mun kalle wani ɓangaren na cewa ok, wannan hukuma ga abin da take, mu kuma a matsayinmu na ƙashin kanmu mu 'yan jihar Katsina, mu da Allah ya ba wata dama, mu da Janar Muhammadu Buhari shugaban ƙasa ya zaɓo mu ba don mun yi wani ba ya ba mu mukamin nan, akwai ɗaruruwa da suka fi mu. To sai mu ga mu ma ya za mu yi amfani da wannan damar da Allah ya ba mu, mu ma mu tallafa ma mutanenmu da suke can ƙauye suna yin abubuwansu na rayuwa. Shine na ƙirƙiro da gidauniya ta Gwagware Foundation. Ita wannan gidauniya ta Gwagware Foundation, tun kafin in zama DG na SMEDAN muka kafa ta. Tun lokacin da Allah ya bani mukamin Chief of Staff na mai girma gwamna muka kafa wannan. Menene muradin wannan ƙungiya? Muradin ta shine mu nemo 'ya'ya marayu wa'anda iyayen suka mutu suka ba su, mu nemo mata wa'anda mazajen suka mutu suka ba su, mu nemo mutane wa'anda suka yi kowa talauci a cikin al'umma mu tallafa musu. Shine muka ƙirƙiro wannan ƙungiya, muke bi ƙauyuka muna nemo irinsu. In mace ce mai ƙosai, mu zo mu horar da ita, mu ba ta jarin wake da 'yan kuɗi ta je ta tsarinta. To haka muka yi ta bi kashi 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 kashi. Daga sadda muka fara wannan, a ƙididdigar da na samu ta baya bayan nan, kusan mutum 15,000 a jihar Katsina sun amfana, kuma daga kowace babu ƙaramar hukumar da ke Katsina wadda ba su amfana da wannan ba. Banda wannan, muka kalli me za mu yi wajen ɓangaren ilimi, muka samu yara wa'anda suka faɗi jarabawarsu ta ɓangaren ilimi, muka samo malaman da suka horar da su na satuttuka, muka biya musu kuɗin jaraba, suka sake ɗauka domin su wuce babban makaranta. Yanzu tsarin da muke yi kuma, wanda shi ne ake ta yi har yanzu kuma da yake kullum, muka je kowace local government, kowane shiya guda uku da gare mu a jihar Katsina, muka ɗauki yara wa'anda za mu koya ma ilimin kwamfuta. Wa'ansu kila sun gama digiri, wasu sun gama NCE, wasu sun gama diploma, amma ba su da ilimin kwamfuta. Muka samo kamfani mai horar da ilimin kwamfuta ya ba da certificate, muka ɗauki nauyinsu, suke zuwa wannan yankunan suna koya ma yaran nan ilimin, ana ba su certificate daga wannan kamfanin na horarwa, domin duk inda za su je za su kai takardunsu, za a buƙata kana da computer literacy, to za su ba da certificate ɗinsu na basic computer operations. Kuma abin da kuka sani ne yanzu, ko aiki za ka nema, ko makaranta za ka yi rajista, ko me za ka yi, sai ka iya kwamfuta jikin shi, za ka yi internet, sai ka yi internet, sai kana da wannan ilimin. Sannan akwai ɓangaren Women Empowerment Program na Gwagware Foundation, wanda yanzu haka in ka je Katsina akwai center da muka buɗe. Kullum ka je akwai ɗaliban da ake yayewa, a koya ma wa'annan, a ba su tallafi su fita, wasu su shigo, a koya musu mata kawai, wasu ɗinki, wasu saƙa, wasu koyan takalmi, wasu gashin different sana'a. Wannan shine abin da mu muke ganin za mu yi domin mu tallafa wa mutane a ƙashin kanmu.
To a ranka daɗe, akwai waɗanda suke ganin cewa duk wanda Allah ya ba dama yakan ɗin wato neman ayyukan yi a wasu wurare ya ba su, musamman matasa waɗanda suka gama digiri da sauransu. Bayan ƙila irin waɗannan taimako da tallafi da ka ba da na yin kasuwanci da farfaɗo da kasuwancin su matasan, shin akwai wasu aikace-aikace da ka sama wa mutane matasa a jihar Katsina?
To ka san akwai wasu abubuwa da za ka yi wa'anda ba sai mutane sun san abin da kake yi ba. Amma Allah ya sani, daga sha'anin 'yan sanda, aiki na NIA, aiki na wasu ɓangarori da soja, mun samo ma yaran da suka fito daga yankinmu wa'anda suka nemi wannan alfarma.
Sannan ni kaina a hukumata ta SMEDAN mun samu dama kwanaki da muka ɗauki mutane ayyuka, kuma bakin gwargwado mun ɗauki abin da muke iya ɗauka a jihar Katsina. So wannan shine, kuma shi wannan abu ne wanda yau da kullum ne, yau kai ma ɗaya can, gobe jibi kai ma wasu, wasu ma a jihar Katsina muka samu masu aikin, wasu a teaching, wasu a S power, wasu a N power, duk muka neman masu alfarma kuma suka samu. Kuma ana nan ana ta yi, duk abin da Allah ya kawo sai a yi, abin da ba a samu ba kuma dama ba ta ba da ba, ba a iya samu ba, wannan kuma sai a yi haƙuri.
Ana kallon ka a matsayin wani jigo wanda yake a cikin wannan jiha ta Katsina, wanda kuma zai iya ba da gudunmawa ta kowane ɓangare. A kwanakan baya ko kuma har ya zuwa wannan lokaci, matsalar tsaro tana ci gaba da faruwa a wasu yankuna a jihar Katsina. Shin kai a karan kanka wane irin gudunmawa ka ba da don a ga cewa an magance wannan matsala?
To mu dai abin da za mu ce babbar gudunmuwa ita ce guda biyu. Na farko dai mu ba da shawara, tunda ba mu ke gudanar da abin nan ba, akan hanyoyin da muke gani in an bi su kila a samu mafita. Kuma Allah ya sani muna ba da shawara bakin gwargwado. Abu na biyu da muka kamata mu yi shine mu yi addu'a, mu yi da kanmu mu sa a yi, na ganin cewa Allah ya zaunar da jihar mu lafiya. Wannan kuma muna yi, Allah ya sani. Abu na uku da za mu iya yi shine wa'anda wannan abun ya shafa mu tallafa masu da iya abun da Allah ya hore mana. Ni a ƙungiyata ta Gwagware Foundation, local government ɗin nan guda 9 wa'anda suka samu matsalar tsaro, suka samu matsalar 'yan gudun hijira. Da kaina na taka na je Batsari, na kai ma Sarkin Roma da sauran manyan mutanen da ke Batsari gudunmuwar Gwagware Foundation a kan 'yan gudun hijira. Na aika wakilaina sun je sun kai Safana, sun kai Jibiya, sun kai Ɗan Musa, sun kai Kankara, sun kai Sabuwa da sauran local governments nan guda 9 da Faskari. Bayan wannan kuma a Abuja muna da ƙungiya wadda ake ce ma a ƙungiya ce ta CEOs, wato Chief Executives 'yan asalin jihar Katsina da suke da gwamnatin tarayya ta ba su mukamai. Mun haɗa wannan ƙungiya. A ƙarƙashin wannan ƙungiyar watan da ya wuce baya mun je Faskari, mun sayi kayan yara da atamfofi da yadudduka da man shafawa da sabulai, muka kai ma 'yan gudun hijira a ɓangaren Faskari da ɓangaren Batsari. Mai girma gwamna shi ya je anshi wannan kayayyaki a madadin gwamnatin jihar Katsina, aka ba da a Faskari, aka yi bikin badawa. Sannan kuma na ɓangaren Batsari aka damƙa su ga shugaban kwamishina na youth Sani Ɗanlami, wanda shi ya je ya kai ma 'yan mutanen wancan yanki. Su wannan su ne abubuwa na zahiri a ɗan adamce za mu iya yi domin ganin cewa mun ba da irin gudunmuwanmu ga gwamnatin jihar Katsina. Duk da gwamnatin jihar Katsina tana iyakacin ƙoƙarinta, mai girma shugaban ƙasa yana iyakacin ƙoƙarin shi, kuma ka san irin wa'annan abubuwan ba a sanin abin da kake yi wata rana sai babu kai, sannan a yi bayanin cewa lokaci kaza an yi kaza. Amma muna da ƙagara, muna da wata sa'a damuwa mutanen Najeriya na ganin cewa wata sa'a yanzu yanzu muke son abu ya faru, yanzu yanzu muke son a yi maganin shi. Maganin abu yanzu yanzu sai Allah.
To a daga ƙarshe, mutane suna kallon cewa kana ɗaya daga cikin waɗanda kusan za a iya cewa idan aka ce 'yan siyasa ne a Katsina to za a ce kuna da gaba-gaba. Shin ko akwai wani ra'ayi da kake da shi na siyasa a nan gaba kaɗan wanda za ka fito domin mutane su kaɗa ma ƙuri'a?
To, ni ai ka ce ɗan siyasa ne ni. To tunda ɗan siyasa ne ni ai kaga cikinta nake, kuma shekaru da dama ina cikinta. Wannan gwagwarmaya mun taho da ita mai tsawo ce, kuma Allah ya sani mun zo mun yi iya abin da muke iya ga damar da Allah ya ba mu. Mun yi shugabancin ƙaramar hukuma, mutanen ƙaramar hukuma suna nan ana iya tambayar su me muka yi musu. Mun zo a jihar Katsina ba mu daɗe ba, an ga abin da muke. Bisa wannan abin da muke ga abin da muke. Na riƙe mukami na National Welfare Secretary na jam'iyya Muka zo mu ne first EXCO da suka kafa wannan gwamnati ta farko, a ce yau ga jam'iyyar opposition ta kafa gwamnatin tarayya. To ina alfahari da cewa ina shugabanci na tarayya a cikin wannan jam'iyya tamu muka samu wannan gagarumar nasarar. So ina ganin ita siyasa ba a yanke mata hukunci sai ta zo, amma abin da ke da muhimmanci, wato amma riƙa yin kyakkyawan zaton ana tunanin za ka iya yin kaza, to shi ma alheri ne. Don haka wa'annan abubuwan, in yanzu muna shekara ta farko a wannan gwamnatin, ba daidai ba ne wani ma ya fito ya ce ga abin da zai yi, tunda su jama'a al'umma su ke cewa a zo a yi kaza, ko kuma sai in ka diba ka ga akwai ƙofa sannan har ma za ka ce kana neman.
Misali idan aka ce akwai ƙofa kuma mutane sun ce, ya za ka yi?
A idan aka ce akwai ƙofa kuma mutane suka ce ka zo ka yi, to ai in ka ƙi abin da mutane ke so ka zama shaiɗan. Amma abin da ke da muhimmanci, ita tafiyar da muke yi ta siyasa muna yin ta ne ƙarƙashin shugabancin mai girma gwamna Alhaji Aminu Bello Masari, kuma mun taho da shi kusan yanzu shekara 17 or so muna tafiya tare da shi ta siyasa. So yanzu muna da shugabanci, duk abin da shugabancinmu ya yanke hukunci za a yi, mu za mu yi biyayya ga shugabanci kuma za mu yi domin ci gaban jihar Katsina.
To masu kallon mu, iyakar abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shi. Eh to ai Okay, to.
Zan juyo kanka.
To ina ganin sai kai bankwana da masu kallon mu.
To alhamdulillahi, na gode wannan dama da aka bani muka yi magana da ku akan hukumata da wani abu wanda ya shahe ni ni kaina da kuma ƙasanmu ta Najeriya baki ɗaya. Ƙarshe abin da nake kira ga mutanen Najeriya, mu kasance mu zama masu haƙuri kuma mu kyautance masu kyautata zato da kuma yi ma shugabanninmu addu'a domin ganin cewa ƙasanmu ta samu ci gaba. Domin idan baka yi ma shugabanka addu'a ba, to kamar mutum ne yana cikin mota zai yi tafiya ya leƙo ga motai ya tsine ma direban. In ya tsine ma direban, in mota ta je ta yi haɗari da ku za ta kihe. Don haka muna da buƙatar mu yi ma shugabanninmu addu'a, kuma muna da buƙatar mu ƙara haƙuri, kuma muna da buƙatar mu sa kishin ƙasanmu cikin abin da muke yi, domin ƙasar nan tamu Najeriya ba wanda zai gyara mana ita sai mu, ba wani daga sama da zai zo ya mana wani gyaran da ba mu za mu yi shi ba. So mu kyakkyawan zato kuma mu yi fatan Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan lokaci lafiya. Allah ya mana maganin masifin tsaron nan da suka dame mu. Allah, duk wanda ya dame mu, Allah ka sa mashi damuwa. Allah ka taimaki mutanen ƙasanmu.
Masu kallon mu, za mu dakata a wannan shirin ganin lokaci ya yi mana halinsa, sai wani lokaci idan Allah ya kai mu, insha Allahu za ku ji mu da shi wannan bako. A madadin hukumar wannan gida ta Jakadiya Rediyo da Talabijin, sunana Salim Ashir Mahuta nake cewa bisalam.